Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A jamhuriyar Nijar da yanzu haka ra'ayoyi sun bambanta biyo bayan kafa wata sabuwar hukumar yaƙi da rashawa da kuma ƙwato dukiya da majalisar sojan ƙasar ta sanar. A arewacin ƙasar Mali kuma mutane biyu ne suka mutu yayin da biyar suka jikkata biyo bayan wani hari da aka kai birnin Timbuktu. Za ku cewa kuma a Senegal, tsohon firaminista makusanci ga shugaban ƙasar Macky Sall ya bayyana aniyarsa ta tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa. Labaran yadda muka sami su musoma da jamhuriyar Nijar, inda kamar yadda muka faɗa kan labaran duniya akwai cewa ra'ayoyi sun sha bamban a tsakanin al'ummar ƙasar bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da kafa sabuwar hukumar da za ta yaƙi rashawa da kuma ƙwato dukiyar da aka mallaka ba akan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar. Wakilin Mabaro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani daga Yamai.
Kafa wannan sabuwar hukuma na daga cikin alƙawalan da shugaban mulkin sojan Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman ya ɗauka ma 'yan Nijar biyo bayan juyin mulkin, in ji kakakin majalisar ƙoli ta sojojin CNSP.
La commission dispose de tous les pouvoirs.
Hukumar na da cikakken ikon gudanar da ayyukanta domin zartar da manufofin majalisar mulkin soja ta CNSP da gwamnati game da abin da ya shafi yaƙi da ma yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da duk wata almundahana ta hanyar bin doka da oda. Babban nauyin da aka ɗora mata shine kwato kuɗaɗe da dukiyar ƙasa da wasu suka ci ba bisa ƙa'ida ba.
Légalement acquis ou détourné.
Sai dai shugaban ƙungiyar Transparency International reshen Nijar, Mamman Wada, na ganin maimakon kafa wata sabuwar hukuma, HALCIA ce ya kamata a ba dama.
HALCIA doshe da ke gare ta suna da yawa iri-iri. Mu ga ganin mu ita ya kamata a sa gaba, a bata hali na ta aikinta, a ƙara mata budget, a ƙara mata motoci, don saboda ƙasar faɗi gare ta kuma matsaloli da kwai suna da yawa.
Ko yaya jama'a talakawa suka ji?
Duk inda laifi ya faɗo bisa kan kowane ne a bincike shi, saboda gaskiya kowa na da nashi laifi.
Ina fatan za a yi aiki tsakani da Allah, wanda aka tabke da cin al'umma bayan Allah to ya maido.
Muna fatan dai a yi adalci, kada a yi bara-bara.
Kafa wannan sabuwar hukumar yaƙi da almundahana na zuwa ne a daidai lokacin da tuni hukumomin mulkin sojan suka so makargame tsofin jami'an gwamnatin Bazoum a gidajen yari. Baro Arzika ne mai rafi.
Daga jamhuriyar ta Nijar sai ƙasar Mali, inda arewacin ƙasar mutane biyu suka mutu yayin da biyar suka jikkata a jiya Alhamis bayan da aka kai wani harin a birnin Tombouctou, kamar yadda sanarwar rundunar ƙasar ta Mali ta fitar. A ɗaya gefen kuma majiya daga kamfanin dillancin labaran Faransa AFP kenan na bayyana cewa mutuwar mutane uku ne. Wani jami'in birnin na Tombouctou ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa masu iƙirarin jihadi ne suka kai wannan ƙazamin hari a birnin na Tombouctou. Duk da cewa a hukumance shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen tallafin man fetur daga ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata, amma ko a ƙarshen watan Agusta da ya gabata gwamnati ta ware sama da naira biliyan 169 a matsayin kuɗin tallafi na man fetur. Wasu bayanai sun ce gwamnati ta biya waɗannan kuɗaɗe ne domin tabbatar da cewa farashin litan mai ba zai zarta naira 620 ba a wannan ƙasa. Rundunar 'yan sanda a Najeriya dai, musamman ma a kudancin ƙasar, jihar Legas kenan, tare da wasu jami'an lafiya sun tono gawar mawaƙin nan da ke da suna Ileriola Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin gudanar da bincike kan dalilan da suka haddasa mutuwarsa. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
An dai binne mawaƙin ne a unguwar Ikorodu da ke birnin Lagos kwana guda bayan mutuwarsa a ranar 12 ga watan Satumban nan, cikin yanayin da masoyansa ke zargin akwai sa hannu ko tasirin wasu akan dalilin da ya janyo ajalinsa. Cece kucin da mutuwar Mohbad ta haifar ya sanya ɗaruruwan masoyansa gudanar da zanga-zanga kan tituna a jihohin Lagos da Ogun da wasu sassan ƙasar, inda suka buƙaci 'yan sanda su kama waɗanda suka kashe shi. Tun a ranar Litinin da ta gabata, rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta kafa tawagar jami'ai ta musamman da ta ce za ta binciki dukkanin hujjoji da kuma waɗanda ake tunanin suna da alaƙa da mutuwar mawaƙin. Mohbad ya fara tashi ne a shekarar 2019 da taimakon Naira Marley, fitaccen mawaƙin gambara da ke birnin Lagos. To sai dai wasu bayanai sun ce mawaƙan biyu sun rikiɗe zuwa masu hamayya da juna a shekarar 2022. Wannan ta sanya wasu ke zargin tsohon mai gidan na Mohbad da hannu a mutuwarsa, zargin da tuni Naira Marley ya yi watsi da shi.
RFI. Labaran dai na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya shaida babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya buƙatar gaggauta fara janye dakarun wanzar da zaman lafiya ta MONUSCO da ke ƙasar nan da ƙarshen wannan shekara. To ko me yasa gwamnati da al'ummar ƙasar Ke neman ficewar sojojin wanzar da zaman lafiya a cikinsu, Janar Sani Usman Kuka Sheka mai murabus, wanda gudanar da wannan aiki a baya, ya mana tsokaci a kai.
To abin da ne wannan ke nuna ɗaya, zamani, na biyu kamata shi kanshi aikin wanzar da zaman lafiya ya kasance yana tafiya da zamani ba kamar da ba. To sai ya kasance hudan bai karewa, misali Afirka ta Tsakiya, gashi Mali, sannan kuma ga wannan Congo. To duk waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri har aka kai ga haka. Sannan kuma ga zarge-zarge, ana zargin wasu daga cikin ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya masu kawo zaman lafiya suna tsoma hannu kan abubuwan da suke haddasa rikici. Misali, kaga suna da arziki na ma'adinai da sauransu, ana zargin su da hakan nan. To duk waɗannan abubuwan su ne suka taru suka yi tasiri aka haka. So abin da dai mafi a'ala shine kamata a sami maslaha a inganta aikin, sannan su kansu waɗannan ƙasashe su wanzar da demokradiyya kamar yadda aka santa.
A Senegal, wani tsohon firaminista da ke kusa da shugaban ƙasar Macky Sall ya bayyana aniyarsa ta tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar mai kamawa. Sanarwa daga wannan tsohon firaminista za ta iya rusa kwarin gwiwa na ɗan takarar jam'iyyar shugaban ƙasar Amadu Ba da ta tsaya da sunan jam'iyya mai mulki. A farkon watan Satumba ne shugaban ƙasar Macky Sall, ganin matsin lamba daga 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula, ya naɗa firaminista ko kuma ya zaɓi firaminista kenan Amadu Ba a matsayin ɗan takarar jam'iyya mai mulki. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Gine, Kanar Mamadu Doumbouya, ya ce salon tsarin demokradiyya irin na ƙasashen yamma san bai dace ba da nahiyar Afirka. Shugaba ya furta waɗannan kalamai ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a cikin zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Wasu alƙalin daga hukumar kula da 'yancin rani ta duniya da aka fitar a jiya Alhamis dangane da iftila'in ambaliya da afkawa ƙasar Libya ya yi sanadin mutuwar dubban mutane a birnin Darna, ya kuma raba sama da 43,000 kenan da muhallansu. Kwamitin shirya wasannin Olympics na birnin Paris ya shiga kiciniya na neman cike gurbin ma'aikata 16,000 da za su yi aiki a lokacin gasar, kama daga masu wanke-wanke, direbobin motoci da ma waɗanda za su kula da ɓangaren na'urori, injiniyoyi kenan. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan yekuwar ɗaukar ma'aikata masu yawa a ƙarƙashin gasar ta Olympic zai zama ƙalubale a lokaci guda ga kamfanonin gadi masu zaman kansu da kuma masu dafa abinci, a cewar Cecile Martin ta ofishin ma'aikatar ministan kwadago. Sai dai kuma wata matsalar ita ce ayar dokar gwamnati kan 'yanci rani da ake shirin kaɗawa ƙuri'a a watan Nuwamba mai zuwa ta ɗora sharaɗin cewa sai masu katin izinin neman aiki a wasu fannonin ilimi za a ɗauka aiki, wanda hakan zai iya haifar da tarnaƙi wajen cika giɓin ma'aikatan da ake buƙata. Hakan dai na nufin cewa daga mako mai zuwa mutanen da suka taɓa yin aiki a wasannin Olympic ne za su fara zama kan gaba a wajen sake basu wannan dama fiye da waɗanda ba su taɓa gudanar da aikin ba. Kamfanin da zai kula da ciyar da 'yan wasa a sansanoni 14 na buƙatar ɗaukar ma'aikata 6,000 ne, a yayin da kamfanin da zai kula da sufuri na ƙasar Faransa RATP ke buƙatar ɗaukar direbobin jigilar 'yan wasa, a yayin da a fannin tsaro kuma ake buƙatar ɗaukar masu gadi da yawansu ya kama daga 17,000 zuwa 22,000 domin tabbatar da ganin gasar ta Olympic ta gudana a cikin nasara.
A gaida Muhammad Salisu Hamisu. Muna dai ƙasar ta Faransa, inda ministan harkokin cikin gida Gerald Darmanin, a wata hira da ya yi da wata jaridar ƙasar, ya yi magana game da haɗarin ta'addanci a ƙasar ta Faransa. Ya jaddada cewa gwamnatin ƙasar na taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci a wannan lokaci da ƙasar ke karɓar gasar cin kofin ƙwallon zarar ruga tare da shirin karɓar gasar Olympics. Ministan ya bayyana cewa a halin yanzu akwai mutane 5,273 da jami'an tsaro ke ganin za su iya aikata ta'addanci ko kuma ci gaba da hulɗa da wasu da ke da alaƙa da 'yan ta'adda. Tun daga shekara ta 2017 an kori mutane 89 da hukumar tsaro ta gano cewa suna iya aikata ayyukan a ƙasar ta. Wasu labaran duniya ina aka kwana a jaridu daban-daban, sai rubuce-rubuce suke. Zainab, barka da shigowa.
Abdullahi Isa, barka da safiyar yau, lallai kam.
Da ina za mu so
Za mu soma ne daga Najeriya da jaridar Daily Trust. To ta ruwaito darajar naira ta ƙara faɗuwa a kasuwanni, inda yanzu haka ake canza dala ɗaya zuwa naira 1,000 zuwa sama da haka.
Nawa?
1,000.
To jaridar ta rawaito tun a jiya Alhamis ne kasuwanni a bayan fage suka sanar da ƙarin zuwa 1,000 da kuma 1,050 kafin zuwa yammacin jiya ɗin canjin ya ɗan ragu zuwa 990, 1,000 ba goma kenan.
Ba goma kenan.
Eh, to da dama daga cikin masu canjin kuɗi wato sun shaidawa Daily Trust cewa matsalar da ke akwai yanzu ma haka shine ƙarancin kuɗaɗen wajen, wanda shine babban dalilin karyewar darajar naira ɗin.
Karanci ma ake.
Karanci, eh.
Yayi.
To Abdullahi, idan aka ce darajar naira ta faɗi, ka san sauran zance, musamman ma a Najeriya.
Ki mana bayani mu ji ina za mu.
Duk wani ɓangare na hada-hada, kayayyakin abinci, motocin sufuri da duk wani abu da za a iya saya.
Yawwa. Ai sai a hankali.
Ka san sai dai a hankali, duk sai sun yi tashin goron zabi.
Da fatan su ma watakila masu ruwa da tsaki za su sake duba yanayin albashi ko za su ƙara.
To ai to ba dai ƙarin albashin ba ne, a dai rage waɗannan kayayyakin, ko kuma in ce kiran talaka dai na batun janye tallafin man fetur, tunda kaga wannan ne babban silar wato duk abubuwan da al'umma ke fuskanta.
Tallafi.
To da wannan kuma jaridar Punch ta ruwaito cewa ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta yi gargaɗin cewa farashin mai zai karu zuwa tsakanin 890 zuwa naira 900 kowane lita.
Yayi.
Duk dai saboda batun faɗuwar darajar naira ɗin nan, kasan kamar yadda na faɗa maka, idan an ce naira ta faɗi to dole kowane ɓangare zai shafa.
Na wani ya ce a yi magani ba?
Lallai kam. To sai dai bayanai daga ƙungiyar na cewa da yiwuwa gwamnati ta biya akalla naira triliyan 1 da miliyan 680 a matsayin tallafin man fetur ɗin tsakanin watan Satumban nan zuwa ƙarshen shekara, wato Disamba kenan. Kenan Abdullahi, talaka zai samu ƙwarin gwiwar, wato kenan kila zai iya samun sauƙin halin kuncin da tsadar rayuwa ta jefa shi ciki.
Sauƙi, yawwa, da yake ciki ba.
Kasan kuma yanzu haka ana siyar da litar man fetur ɗin a tsakanin naira 598 zuwa 617.
Wai. Yayi.
Ina gan an ce ya haura zuwa 900.
Ai a dai yi magani.
Lallai to kada dai a yi, kada dai a yi lallai kam.
Da ina zamu?
To a wani labari na daban da jaridar Punch a Najeriya din, don wannan labari ya daɗe yana ɗaukar hankulan al'ummar duniya ma baki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Eh, to rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tabbatar da kammala binciken da ƙwararrun kiwon lafiya suka gudanar a kan gawar fitaccen mawaƙin nan da ya mutu a cikin makon da ya gabata, wato Ilerioluwa Aloba da aka fi sani da suna Mohbad haka.
Mohbad.
To kamar yadda jaridar ta rawaito, ta ce kakakin 'yan sandan Legas ɗin Benjamin Hundeyin da ya tabbatar da labarin yayin zantawarsa da manema labarai ya ce a jiya Alhamis na aka tono gawar, kuma zuwa dare aka wato ƙwararrun suka kammala binciken nasu, sai dai ya ce su kansu suna dakon sakamakon kafin su sanar.
Bincike akai. Zainab, ina ji ganin lokaci nan za mu dakatar da ke.
To madalla.
Jama'ar yankunan kudancin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun jima suna fama da matsalolin 'yan bindiga, musamman a garuruwan da suka yi iyaka da jihohin Niger da Zamfara. Sau da yawa 'yan bindiga ke kashewa ko sace mutane a waɗannan yankuna, yayin da wasu lokuta su ma 'yan bindigar sukan sha wuya, kamar wani hari da suka kawo a wannan mako inda jama'a suka tarbe su. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu, Hussaini Aliyu, ya ce tun farko an samu labarin cewa barayin sun fito ne daga yankin da ke cikin jihar Niger.
To barayin abin da suka yi, sun shiga cikin dazuzzuka suka cimma wasu waɗanda ke ayyuka na gona suka tattara su. To sai Allah da ya taimaka, dama ana da information ɗin sun kawo kaza suna wuri kaza, su kuma jami'an tsaro suka kwanta masu. To kwanta masu nan da aka yi exchanging fire da su, kuma Allah ya ba da nasara, mutanen da suka ɗauka kamar mutanen, akwai mutanen Tangaran mutum takwas, sannan akwai mutane guda huɗu waɗanda ma an kuɓutar da su. Barayin ma an kashi guda huɗu daga cikinsu, an yi recovering ɗin makamansu da mashinansu. Sannan baya ga nan wajen kuma akwai gari da ake ce ma Tudun Bicci, suka shigo wurin. So Allah ya taimaka dai mutanen wurin jajirtattu ne sosai da sosai. Aka yi ba ta kashi tsakaninsu da mutanen gari da sauran jami'an zaki wannan wuri wanda aka kashe bandit 17, aka yi recovering ɗin makamansu, aka yi recovering ɗin duka abubuwansu.
Mutanen yankunan dai sun nuna farin ciki da samun wannan galaba, sai dai sun nuna buƙatar ƙara mayar da hankali ga samar da tsaro a yankunan.
Mai magana Alhaji Sani Bena. Akwai ƙalubale har yanzu gabanmu domin 'yan ta'addan nan wasu aka furgaɗa kuma an kashe wasu. To har yanzu akwai sauransu. Yan zaman da ake ƙauyukan da suka mamaye Yan sauran mutanen da ke ƙauyukan wallahi sun tsere sun shigo cikin gari.
A daidai lokacin haɗa wannan rahoto, wani mutumin yankin da aka kashe 'yan bindiga 17 ya bayyana cewa al'ummar yankin suna zaman ɗarɗar domin ko da yaushe akwai yiwuwar ɓarayin su dawo yankin.
Sunana Alhaji Umaru Akin Buturin Bici. Yanzu ga muke magana ga yanzu haka an ce mana ga sunan sun hito ma, yanzu ga an ce mana sun hito arewacin mu.
To yanzu kamar wani irin mataki kuke ɗauka da yake kun samu rahoton an ce ga sunan sun fito?
To mataki na tsaron mu koma bakin gari mu tsare don ka su shigo cikin gari. Daji sun hana mu zuwa mu yi noma fa gaba ɗaya. Dan abin da muka noma sun kuma ce ba za su bari mu ɗebe shi ba. Kiran mu ga mahukunta su ji tsoron Allah, su kare su zo su kare mu, su kare dukiyar mu, su kare mu na rayuwar mu kamar yadda suka yi alkawali.
Masana lamuran tsaro dai sun jima suna bayar da shawarwari yadda suke ganin za a iya samun sauƙin wannan matsala ta rashin tsaro a Najeriya, yayin da su kuma mahukunta ke cewa suna ƙoƙarin shawo kan matsalar har ma suna samun galaba wasu lokuta. A lokaci ɗaya kuma jama'ar yankunan da ke fama da matsalolin sai ƙara kokawa suke yi akan yadda matsalar ke ci musu tuwo a ƙwarya.
A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da suka yi a Abuja, shugaban ƙungiyar Kulen Allah na ƙasa Muhammad Bello Khalil ya ce ƙungiyoyin suna ganin kafa wannan ma'aikata zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da rashin jituwa da ya ƙici ya cinyewa a tsakanin manoma da makiyaya.
Wato ita gwamnatin kanta ta ƙasa a kasafinta ma dama mu ta mai da mu 'ya'yan bora. Idan aka yi kasafi sai ki ga an wayi gari duka ɓangaren sayan traktoci da kayayyakin noma daban-daban a nan aka fi kashe kuɗin. Sai ki ga a cikin kashi 100 ɓangaren kiwo ba zai wuce kashi 10 ko 15 ba, kuma shi ma wannan kashi 10 ko 15 ɗin ba a aiwatar da shi, suna ne da kawai an tanade shi amma a aiwace babu shi. Wannan shi yasa muke gana, amma matuƙar akwai ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta kula da harkar kiwo din, muna ganin dole kasafin da aka bata din idan an zuba ido ita sabuwar ma'aikatar kanta din sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
To sai dai wani Bafulatani kuma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Janar Garus Gololo, ya ce lalle wannan kira ya yi masa daɗi, amma akwai wani abin dubawa a lamarin.
An yi wannan livestock din yana da kyau sosai, zai taimaki Fulani, za su samu maganin shanunsu, za su samu wajen da za su yi kiwo, za su samu za a yi wannan ranches din wajen da shanunsu za su dinga sha ruwa su yi kiwo, kuma a taimaka musu yanda ake taimaka manoma da taki da abun da suke. Amma waye za a ɗauka daga ciwon na ƙungiyoyin? Daga wajen su za su fara faɗa. Abun da ni na gani kenan, amma dai yana da kyau sosai. To amma in an yi creating wannan ministry din, to sai dai a ɗauka wani daban, ba wanda yake da wata ƙungiya ba, sai a ɗauka wani Fulani daban wanda ba wannan member ba, wanda ya karanta veterinary.
Shi kuwa sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu, Muhammad Ali Ndume, ya ce a baya an yi irin wannan ma'aikatar, saboda haka shi zai goyi bayan wannan buƙata idan an kawo ta majalisar dattawa.
Ni kam na goyi bayan wannan gaskiya. Ai da akwai forestry animal husbandry, akwai ministry a kowane jiha, musamman ma a arewa. Kuma gaskiya ina ganin idan an yi haka, wannan matsalolin da ake samu na makiyaya da manoma da sauransu ma zai ragu, don an san matakan da za a ɗauka, me za a yi. Kuma su ma kiwon da ake yi yanzu irin na da daɗin nan ne. To idan an yi wannan ma'aikata na forestry a husbandry and animal resources, ni na goyon bayan a yi haka, don kuma ya kamata ba wai zai sa a sa musu hankali ba, zai kawo ci gaba, musamman abin da ya sami makiya da funa forestry da husbandry da ake magana. Wannan ina goyon bayan sa 100% a yi, maimakon wayansu ministry ma da aka kakkafa wanda ba ma'ana. In ma za a kashe guda ɗaya ne a kafa guda wannan ɗin, wannan ya fi dacewa.
Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah Kautal Hore da Macban da wasu malaman addini irin su Sheikh Ahmed Gumi sun goyi bayan kira da a samar da hanyoyin magance ƙalubalen makiyaya a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.